Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Ina amfani da wannan dama, muna daɗa jajanta mutane da ke rayuwa a wannan ƙasa Najeriya gaba ɗaya dangane da yanayi da aka faɗa a cikin waɗannan kwanaki na hauhawar farashi da tsadan al'amura, wanda ya wuce hankali, ya wuce tunani na ƙwarai. Ta kai ga har wasu kasuwannin hada-hadar kuɗi da canji suna ƙoƙarin rufewa ko sun rufe, cewa abin ya wuce tunaninsu kuma suna ganin abin bai zo da kyau ba. An rataya mana rayuwarmu akan kuɗin wasu. Kai ka ce dala muke kashewa a Najeriya. Masu dala suna can suna mu'amala da dalarsu, mu kuma an leƙa rayuwarmu gaba ɗaya a kanta. An kasa gyara mana tsarin ƙasarmu da za mu iya rayuwa independently, mu zama muna da 'yancin kanmu, a inganta mana tattalin arzikinmu. Liƙe mu da suka yi akan dala ɗin nan, ba a san yadda rayuwarmu za ta ƙare ba. Kullum farashi ƙaruwa yake na komai. Da abin da ka siye shi yau ba haka za ka siye shi ba. Da ana ƙarin 200, 300 akan abubuwa, yanzu ƙarin ya dawo 1,000, 1,500, 2,000, 3,000. Akwai abin da ma ake ƙara mai 10,000, akwai abin da kaza. Jiya wani yake gaya mu akwai kayan da suka siye shi tsakanin kwana ɗaya daga yau zuwa kaza da basu biya ba, sai da aka yi musu ƙarin naira miliyan 1 da wajen 700,000. Kowa ya liƙe kansa, dala ta tashi, kowa dala ta tashi, gwamnati kuma tana shiru, ba mu ji mai tace ba har yanzu. Wanda ya kamata shugaban ƙasa ya fito ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri, ya ce suna ƙoƙari su gaya za su gyara, alƙalli a kwantar man da hankali. Yanzu duk wanda ya zagaya a garin nan yau zai fara ganin layin mai. In kana zagayawa za ka ga an fara ƙarancin mai. Ka san me yake faruwa? Wannan haurawan dalan, duk mai gidan mai, duk mai harkar mai da ya fita ya je siyo mai da wannan dalar zai siya, to bai isa ya sayar da man a yanda ya siya a wannan farashin ba. In ba sa'a ba mai sai ya koma 1,000 da wani abu. Abin da suke speculating kenan. Da zarar mai ya zama 1,000 da wani abu, to rayuwa ta shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Komai kuma hauhawa zai yi bayan hauhawan da yake yi. Don haka suna zaman ɗarɗar ne su kansu, yaya za a yi kada ɗan wanda suke da shi mai arhan su sayar da shi, za su zo sayo wani abin ya zo kaza. Ɗazu wani babban mutum ya kira ni daga America, suna harka ta kasuwanci da business a can yake a zaune. Ya ce yanzu malam, a cikin 'yan kasuwanmu na Najeriya wanda yake da jarin naira miliyan 100 yana kayan naira miliyan 100, to dolen dolen su yanzu jarinsa sai ya dawo ƙasa, watakila ya zama miliyan 25. Kuɗin sun lalace. Kuma ku lura, duk manya-manyan shaguna da kuke gani suna odar kayayyaki, ana sauke kaya, ana sauke kaya, yanzu ba haka bane. Yanzu babu kaya da yawa, yanzu yawanci tsofan kaya ake ta sayarwa. Alamar talauci ya tunkare mu, saboda 'yan kasuwan namu ba sa iya fita su je su siyo kaya mai yawa, saboda an yi exhausting kuɗin nasu naira, sai sun gama haɗa kuɗaɗen su su je su ba wa 'yan canji sai su karɓa kuɗin. Su masu dala su ne masu cin moriya. Kuma amfanin gwamnati shine ta sauƙaƙa wa mutane. Da hanyar da za a bi a sauƙaƙa wa mutane a yi, ba ku da asara don kun taimake mu.
Duk yanda gwamnati za ta bi ta dakatar mana da wannan bala'in harkar tsadar kayan, ya isa haka. To me ya kamata mu yi? Shine babban makasudin magana ta. Masifa kan ta tunkaro mu, sai mu kama addu'a. Daman ba abin da za mu ce muku illa mu ce ku koma ga Allah kawai. Wallahi malam, in ta kama mu kama yin alƙunuti ne saboda wannan bala'in, wallahi masifa ce da ta cancanta. Ba mu fa san me zai faru ba fa. Yanzu bari buga muku misali ɗaya. Wani ɗan harkar siminti yake gaya ya ce, malam, an waye gari tsakanin jiya da shekaran jiya duk Kano gaba ɗaya za ka sha wahala kafin ka samu siminti buhu ɗaya. Duk sun ɓoye shi, sun rufe shi. Wani yana neman siminti a gadon kai, sai da ya tafi Janguza, ƙarshen Kano can Janguza, ya je ji wani shago can ana sayarwa, da ƙyar da kokawa ya samu buhu uku da kokawa. Abin da ake sai da shi 5,000 da wani abu, sai da ya saka naira 9,000 isa shi. Wallahi a jiya a yau ana sayan buhun siminti 9,000. Jiya wani yake gaya mun ɗan kasuwa ya ce an sauke masa tirela guda a tsarin kamfani kawai ya saye shi a naira 7,500. Banda fa yau, gobe zai iya zama 8,000, banda bai shiga ƙananan 'yan kasuwa ba. Da haka yanzu da yawa masu aikin gini sun daina yi, sun dakatar. Kuma duk wanda yake aikin gini yau a ƙasar nan ku gaya masa, ku tambaye shi, zai gaya muku ya dakatar, tsayawa zai, ba za ka iya yi ba, ya fi ƙarfinka. To za a wayi gari inda za mu zauna ma ba abincin da za mu ci, kuma gurin da za mu gina mu zauna ma ya gagare mu. Kuɗaɗenmu sun zama kuɗaɗen banza marasa amfani. A yanzu ne kuma 'yan ƙasashen waje, 'yan Kamaru, Chadi, duba ƙasashen nan fa, Kamaru, Chadi, ina ne, Sudan, ina ne, suna ganin Najeriya uwa ce ba da mama. Yanzu suke zuwa suke ɗiban garaɓasa. Dan yanzu in kana da kuɗin Kamaru, in ka shigo Najeriya sai kai tirela guda za ka ɗebi kaya ne a garaɓasa a banza, saboda kuɗinmu ya lalace. Kuɗin Nijar sun fi namu nesa ba kusa ba. 'Yan Nijar yanzu tirela tirela suke zuwa suna kwashe kaya. Ina gwamnoninmu suke ne? Ina sanatocinmu? Ina 'yan majalisa? Kuna ina? Ina ƙuri'ar da aka baku? Ina yawon da kuka yi ta yi a cikin talakawa, a taimake ku, a taimake ku, ga yanda za ku taimaki talakawa, me kuka yi? Kawai dan mutum shi yana da rufin asiri sai ya bari talaka ya ta mutuwa? Kai ba magani a asibiti ba, kai ba iya biyan kuɗin makarantar ɗanka ba, kai ba iya zuwa kasuwa ka je ka saya kaza ba. Ɗazu wani yaro yake gaya mai, ce malam, jiya na je na auni shinkafa, shekaran jiya na auni shinkafa 1,200 mai tsakuwa mai tsinta, yau na koma 1,700. To kaji 2,000 ma. Dawa ne ma take ta rufe 2,000. Dawa fa, kwanan dawa wannan ka je ka surfa ta rabinta dusa ne. Buhun masara da a 'yan kwanakin nan muke sayan sa 8,000, 7,000. Ni ɗin nan a 'yan shekarun nan kusa wallahi na tura wani ya sai min buhun masara daga nan, na tura masa kuɗi, na saye shi 8,000, takwas, ya ce min 8,500 tara ne malam. Na ta faɗa, na ce ka rena min hankali ne, ya ana sai da shi 8,000? Yanzu ka san nawa buhun masara? 50,000 ne da wani abu. Shinkafa, 'yan kasuwa suna gaya mana, shinkafa forin shinkafa a Kano nan an sai da ita a satin nan naira 70,000 da wani abu. Ta gida shinkafa tamu ta gida wanda kamfanoninmu na gida nan suke murzawa, Alwabil, Gerawa, wane ne wane ne, duk ga sunan Allah ya hore mana kamfanonin shinkafa. A dole dole a nawa ake sai ta? Naira 60,000 da wani abu. Wanda jiya jiyan nan muke ba da 20,000 20 da wani abu mu sai buhun shinkafa. Da haka in an yi wasa za a yi waye gari abincin da talaka ma zai ci babu. Duk lokacin da kuma talaka ya waye gari bai da abin da zai ci, to akwai matsala. Wallahi muna faɗin wannan ne don mu sauke nauyin Allah. Wallahi wallahi wajibinmu ne wallahi mu sauke wannan nauyi, mu gaya wa waɗanda ya cancanta, mu gaya musu Ƙasar nan ta tinkari bala'i, akwai buƙatar a duba ta. Shugabanni, ku farka daga baccin da kuke yi. Ga rage ma'aikata, duk ma wannan ba ku san da wannan ba. Yanzu kamfanoni rage ma'aikata suke yi. Wannan wani abu ne a kwance ma baka sani ba sai larura ta same ka. Kuma wani policy ne na duniya na jefa talaka cikin masifa. Ɗazu nan wallahi wani ya kira ni America ya ce, malam, ai mutane fa gaskiya sai dai mu san yadda za mu. Ya ce wallahi an yi wani kamfani guda ɗaya a rana ɗaya ya sallami mutum 20,000. Za ku zo kuma ai duba suke abin da ake a can su ma nan za su yi. Kun san me ake yanzu? Aiki ma a ɗauke ka ka je ka yi aiki ma za su daina yi. Ba wai gadara ka kai karatu ka je ka samu aiki ba. To wallahi tallahi ɗan talaka ya tsaya ya nemi aikin kansa da kanshi. Ma'aikatun gwamnati, kamfanoni za a daina ɗaukan ma'aikata nan da shekaru kaɗan nake gaya muku wallahi. Ku rubuta ku ajiye. Ina wannan ɗan robot ɗin, wannan mutum mutumin, ai an gane shi robot, yanzu shi ake yayi a duniya. Wannan mutum mutumin mutum suka kera na inji wanda za a bashi umarni ya share maka gidanka, kamar yadda mutum zai maka shara ya riƙe tsuntsiya saboda rashin mutunci don kara ba wa ɗan adam ya samu abin da zai ci. Sai suka yi ƙarfe suka sa masa inji, shi zai sunkuya ya share maka gida, ya share maka ƙofar gida, ya wanke maka mota. Wallahi sun yi wanda zai kai karenka kiwo ma, kare da ka daddanna shi kawai ka saita shi zai ja karenka ya raka shi ya je kiwo ya dawo da shi. Sun yi wanda zai kunna inji. Idan kamfani ne ɗaukan katon kwali a ɗauka a kai, a ɗauka a kai, ba 'yan talakawa suke zuwa suke wahala ba. To yanzu an daina yi, kawai ƙarfe ne, mashin ne za a sa ya ɗauko ya kai, ya ɗauko. Kuma yadda kake tafiya da ƙafarsa cakal cakal, in ana so ya sauri da wuri zai je kaf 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 zai kai, ya ɗauka ya dawo, ya ɗauka ya dawo, ya ɗauka ya dawo. In ɗora kaya ne a tirela suna nan za su rinƙa yi. Wani ya turo min Amerika ma ya nuna min har direban mota ma yanzu mai tuka mota akan a ɗauki mutum direba. Ai malam Bature bai da imani ai. Direba da zaka ɗauka ya tuka motar kai wallahi yanzu malam sun yi na'urar da shi za a ɗora shi a bashi siyarin motar kuma ya tuka ta kuma ya kai ta. Allah kawo shi Najeriya mu bubbuge shi wallahi wannan. Da mota ma mai tafiya da kanta. Kun san me yasa na gaya muku wannan? Shine amsoshin tambayoyinmu. Wallahi wallahi kowa ya san yadda zai rayu. Ku kama sana'a da ayyuka da noma. Kurin yanzu abin da ya fi kamata mu mai da hankali a kai, musamman mu 'yan Najeriya, kowa ya nemi hanyar da zai samu abin da zai ci. Ƙauyukan da kuka bari wallahi ku koma. Noman da kuka bari ku koma. Kuna da ƙasa, kuna da ruwa. Duk rikicin da za a yi aje a yi rikici, in kuna da abinci a gidanku da sauƙi. Amma kuka bari suka ninkime ku abincin da za ku ci, kun tsaya kullum sai dai ku je sito, ku je ku bi layi, ku je shago ku bi layi, ku riƙe kwando, kuna ɗauko man gyaɗa na bature, kuna ɗauko shinkafa, kuna ɗauko fulawa, kuna da kaza. Wallahi za a zo lokacin da talaka bai isa wannan ba. Ga hanyoyin noma na zamani ana ta nuna mana. Yanzu dankali ɗin nan na turawa, dankali na Hausa, ina irin jarkokin nan na man gyaɗa, ina irin buhunan siminti da kuke zubarwa a banza. A gidanku za ku iya noma, ba sai kana da gona ba. A gidanka in ka jera buhun siminti guda 200, 300 ka zuba musu ƙasa, za ka iya shuka musu dankali, ka reni dankalin a gidanka, ya yi ganye, ya yi komai, kuma ya gama ka girbe shi, ka tattara kayan ka sa a buhu, ka sa a kicin ka ci. Ana yi wallahi. Dankalin nan da kake gani na turawa, gyaɗan nan da kake gani ana nomawa, ba sai kana da babbar gona ba a daji. Kifin da kake zuwa kana saya a sto da waye, Drum za ka samu, za ka iya kewatawa. Kududdufin unguwarku, bayan gidanka, kwatar gidanka za ka iya gyara ta ka zuba. Rijiyar gidanka ka yi tono ka gyara. Roba za ka iya sawa ka rayi kifi 100, kana ba shi abinci, kana ɗaukan na miya, kana sayarwa, kana amfanuwa. Wallahi mutane sai sun dawo haka. Wanda ba shi da dama ko yake da iko zai je ƙauye, wallahi mu tafi ƙauyuka, mu je mu nemi gona, mu rinƙa noma, mu nemi masarar da za mu ci. Kun gani da nake gaya muku, wallahi ina da gona, ba ina muku wa'azi ne wai lima taquluna ba. Wallahi ga ƴan uwana sun sani, ina noma, ina shuka. Zan shuka masarar da zan ci a shekara da dawa, wallahi ina da ita. Ni ɗan albashi ne, amma abin da na yadda da shi, wannan albashin ba zai iya riƙe ni ba. Da haka tuntunin na yi wa kaina ƙiyamun laili, na ƙulla alaƙa da mutanen ƙauye, na shiga ƙauye, na zama ba ƙauye cikakke. In ba mu yi wannan ba za mu wulakanta. Da haka mu nemi abin da za mu rayu. Kun ga sana'o'i da kuke gani, ƙananan sana'o'i, yin takalmi, yin kaza, ɗinki, wani abu da za mu iya yi mu a karan kanmu, ba sai mun dogara da kuɗin wane ko abin wane ba. Dole sai mun zo muna yin wannan. Allah ya ba mu hanyoyi da za mu iya cin abincinmu. Amma in dai ka ce kullum sai dai ka tafi kasuwa ka siyo, za ka yi ta siyo baƙin ciki ne da ɓacin rai. Ka je ka siyo shinkafa awo yau, gobe mai kanti ya ƙara ma kuɗi, jibi mai kanti ya ƙara ma kuɗi, sai ka zo kana faɗa da mai kantin, kuma ba laifin shi ba ne. Mutane mun saki jiki, mutanen nan fa ba sa tausayin mu, ba sa fa tausayin mu, ba fa ta ku suke yi ba fa. Mai zaman banza fa ya tashi ya miƙe fa, wanda bai da sana'a fa ya je ya nemi sana'a fa. Ku je ku yi abin da zai taimake ku. Addinin ma ba za mu iya yin sa ba in ba mu ci ba. Yanzu ina ba mu shawara ne, yaya za mu yi surviving, ya za mu rayu mu samu abin da za mu ci. Masarar da za mu ci ta gagare mu, dawa da za mu noma ga ƙasa muna da ita gagare mu, wake da za mu shuka, wake noma bi kawai yake buƙata ko ɗaya kai mai feshi, ba ma iya yi. Ga daji muna da shi a banza, kowa ya zauna a birni sai dai ya gina katon gida yana kunna fanka yana shan iska. Dole su wulaƙanta mu da dala. Ai sun ga gaba ɗaya rayuwarmu ta tara kana ne akan wannan, shi yasa kowa fita yake je sayo. Ba ma production, sai buying muke, ba ma producing. Kamfanonin mu rinka yin abubuwan mu locally na gida. Yanzu sabulu a gida za mu iya yin shi, ba sai mun jira sabulun Ingila ko America da za a kawo mana da kuɗin dala ba. Mu yi sabulun mu a gida, muna sabulun salo, muna iya sabulu na yankan kusa, muna iya yi. Man shafawa, mace a gida tana iya man shafawa. Idan mai tsada saboda dala ta yi tsada, mu yi a gida. Mu haƙuri da tsadan kayan sinadarin, mu har haɗa mu yi. Wannan abin da Najeriya take tunkara a yau, ya kamata talaka yi wa kansa ƙiyamun laili, ya nemi yadda zai rayu. Kuma lalle ina ba ku shawara, ku koma gona, ku koma kiwo, ku koma sana'a, ku kuɓuta da mutuncinku da kimarku. Kuma muna kira gwamnati a duba lamarin nan da bayan Allah suke ciki a taimaka. Wannan ita ce ƙauna gare ku, a gaya muku halin da ƙasa take ciki don ku gyara. Ba mu da wata buƙata banda wannan. Amma al'amarin inda ake tunkara a ƙasar nan, abun ya wuce duk yadda kake tsammani. Yanzu ku duba abinci. Yau in ka je Dawanau za ka sai masara, za ka sha mamaki. Gero, wani ɗan uwa ya ce mu, ya ce wallahi malam kana neman gero da yawa, kaga azumi ya kusa, wallahi sai ka yi bukin. Bayan tsadar da yake, ka san abin da zai bakanta ma rai? Sai ka je ka ga tirela ta fi 50. Wani ɗan Indiya ya zo yana zaune a gindin rumfa, ana loda masa, ya saye masarar da waken soyan da waye, ana tura shi, ana fidda shi waje, za a ɗora masa a jirgin ruwa, za a kai masa ƙasarsu. Mu fa nan muna neman takin da za mu noma ya gagara, ɗan wanda muka noma. Maimakon gwamnati ta tsare ta hana a fitar da shi, a bashi a yi ta sayansa a cikin ƙasa Dan talaka ya samu sauƙi. Kun san me yasa dawar take tsada, masarar take tsada, wane ne ke tsada? Masarar da za mu ci din ne ake ɗiba ana yi wa kaji abinci saboda wulakanci. Mutum bai ƙoshi ba ana yi wa kaza abinci. Duk ƙasashen nan na Afirka da ƙasashen Turai ɗin nan yawanci da masarar mu ake ciyar da su. Mu noma don mu ci, saboda ba mu da tsari a ƙasar mu, sai a ɗebe ta, a je a sarrafa ta, a zuba a bawa kajinsu su ci su ƙoshi, su je shaguna su sayi kajin, mu kuma a bar mu da yunwa, kuma mu an liƙe mu akan dala. Ba lissafi. Wani ɗalibi na yake gaya mu, ya ce satin nan da ya wuce ya dawo daga China, ya ce wallahi malam, duk wani abin da ka sani na sana'a na aiki wallahi ba sa barin foreigner yayi, yan ƙasarsu suke zuwa suke yi saboda mai arzikin ya ƙare a cikinsu. Ya ce abinci ne muke zuwa muke nema na 'yan Najeriya, tuwo da ake tukawa da irin tes namu, wani hawa ne muke hawa ya fi hawa 30 da wani abu. Can aka je aka samu wata inyamura wata baka a ɓoye a wani guri muke zuwa muke saya, saboda bata isa ta buɗe shago tana baka ba sai ɗan China, dakon kaya ɗan China, ɗora tirela ɗan China, shara ɗan China, gidan mai sha ɗan China, wane ne kaza kaza, duk shagunan kasuwancinsu duk su ne gaba ɗaya. Wani bako bai isa ya zo yi ba. Mufa a kanmu suke zuwa su yi arziki, su tsananta mana, sun riƙe kasuwancin gaba ɗaya. Masu kuɗinmu sun zama dillalansu. Yanda ɗan Kano zai tafi China ya je ya siyo kaya, ya yi odar kwantina 20, 30, 40, haka ɗan China yana nan Kano, ba mamaki a nan aka haife shi, ba mamaki tun yana ƙarami aka kawo shi, suna da komai nasu. Yanzu a garin nan akwai shagunan sayayyan 'yan China nasu ne su kaɗai. In ka shiga su kaɗai suke sayan kayan miyan su, akwai gurin cefanen su, akwai shagunan sayar da abincin su, akwai shagunan sayan oman su da sabulun su, akwai gurin sayar da biredin su, komai nasu. Kuma a ƙasa irin tamu. Kuma in kai wasa kai ɗin ɗan ƙasa ka ma fi su biyan haraji. Haka zai buga jirgin sa ya je ƙasar su, kamfanin sa ne, sai i ɗebo kayan ya taho da shi. Sai kai ɗan Najeriya ka je ka siyo da farashi, shi kuma sai zo sai karya shi. Bara a sai naka ba sai a sai nasa. Shi fi ƙasarsu ce, shi kamfaninsu ne. Amma saboda ƙasarka ba ta da ƙa'ida, tsananinmu jami'an tsaronmu a kan 'yan Najeriya ne suke tsanantawa. Sai zo i karya kayan, shikenan, tunda kamfaninsu ne za a bashi a low price. Da haka market ɗin ya zama hannunsu. Wannan wani karatu ne na 'yan kasuwa, ba lallai ku iya ganewa ba. Za ka kashe miliyan kaza ka yi odar kaya, kana so ya shigo ka zo ka samu alheri ka rarraba ƙananan 'yan kasuwa. To wani sai ya je ya siyo kayan, ba faɗan ƙasar ka ba ne, sai ya zo sai i karyar da kayan, sai a koma wurinsa, kai naka ya zama asara. Idan ka je sau ɗaya, ka je sau biyu, ka je sau uku, ka gama karyewa. Daga baya za ka wayi gari sai dai ka rinka zuwa kana sara a wajensa. Abin da ke faruwa yanzu kenan. Wannan wani babi ne daban mai zaman kansa. Ina faɗin wannan ina maimaita shi, ya kamata 'yan siyasan mu ku zama masu karatun rayuwa, ku san halin da talakawanku suke ciki da 'yan kasuwanku suke ciki. Kuma wallahi yanzu wannan matsalar dalan ta karya mana 'yan kasuwa dubu ɗaruruka. Kuma ku ba wa 'yan kasuwa dama su yi magana su gaya muku, masu ƙarfi sun yi ƙasa. Wanda duk yake fita yau ya je ƙasar waje ya yi odar kaya kwantina 10, wallahi bai isa ba sai dai kwantina 2 ko 3. Kuma da wannan kuɗin abinda kuke ganin za ku iya mallaka, ku yi kaza ku yi kaza, yanzu bai zai yiwu ba. Amma duka wannan malam idan gwamnati tana so za ta iya gyarawa. Fatan mu Allah ya ba su ikon gyarawa, in ba su gyara ba Allah ya gyara mana su ta hanyar da ya ga ta fi dacewa, kuma Allah ya canja mana da mafiya alkhairi. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.